A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Comrade Ibrahim Aqilu, mataimaki na musamman ga mai girma ɗan majalisar wakilai wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Funtuwa a zauren majalisar dokokin jihar Katsina. Wannan zama ne da muka assasa shi a matsayin press conference, wanda insha Allahu za mu yi magana ne akan wasu abubuwa da suka ɗan faru kwanaki 2 da suka wuce, wanda daga ɓangaren haguna za ku ga ina tare da Malam Jibrin Abdullahi, wanda aka fi sani da Lemonsi, shugaban ɗalibai na ƙasa baki ɗaya, 'yan asalin ƙaramar hukumar Funtuwa wanda suke karatu a makarantu daban-daban a ƙasar Najeriya da ma waje. Daga ɓangaren dama na kuma akwai Malam Ismail Bishir, wanda critical stakeholder ne a harkar ɗalibai, tsohon financial secretary na JCC, National Association of Nigerian Students, wato NANS. Kwanaki 2 da suka wuce akwai wasu 'yan takardu da suka yi yawo a kafafen sadarwa, wanda shi shugaban ɗalibai na ƙaramar hukumar Funtuwa, sorry, shugaban ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Funtuwa ya yi kiranye da koke akan shi ɗan majalisar jiha wajen ba da gudunmuwa na taimakon ɗalibai ɓangaren registration da kuma wasu abubuwan da ba za a gaza ba. Ya kawo takardu rubutu officially, ya yi binding ɗin shi da constitutional backup. Mun duba mun gani, kuma mun yi tendering complaint ma shi mai girma ɗan majalisa. Ya kalli abun da fuskar fahimta, a inda ya alƙawura wanda a yanzu akwai waɗanda ya ciccika na yi ma ɗalibai registration, ɗalibai mutum bakwai instantly, wanda suke karatu a makarantu daban-daban a faɗin ƙasar nan, wanda suke fafutukar ansan certificate ko degree ko diploma ko NCE a makarantu daban-daban a faɗin ƙasar nan. Ya biya wasu 30,000, wasu 50,000, akwai ma masu 100,000. Wannan kuma abu ne, strive ne na shi mai girma shugaban ɗalibai na ƙasa baki ɗaya, 'yan asalin ƙaramar hukumar Funtuwa. Abin da zan ƙara a nan a matsayina na mai bashi, mai taimakon shi a ɓangaren harkokin ɗalibai, shine ina son mutanen ƙaramar hukumar Funtuwa su sani cewa mai majalisar jiha shi ta farko ya babba wa ƙungiyar ɗalibai, watan NAFS, ba ma NAFS ba, tun tana FUNSA kamin a upgrading ɗinta zuwa national level, ya ba ta gudunmuwa na ƙila misali zan iya tuna wasu, wasu ma ba zan iya tuna su ba. Akwai gida da ya kama a can birnin Katsina, inda yawanci ɗalibai 'yan asalin ƙaramar hukumar Funtuwa in suka je Katsina, in ba su da wurin kwana, nan za su kwana. Wannan gida ya biya subscription na shekara 2. Ba zan manta ba, ni ma lokacin ina campus, ya bubbuga littattafai lokacin da Abubakar Ɗanliman yana national president, ya buga littattafai an rarraba ma ɗalibai. So da yawa ƙungiyar FUNSA a da kenan, wanda yanzu ake ce mata NAFS, suka rubuto takarda na neman gudunmuwa, mai girma ɗan majalisa yakan ɗauka ya ba da. Baya bayan nan, lokacin da ya bani appointment na mai bashi shawara akan harkokin ɗalibai, ba zan iya tuna mutum nawa bane ta hanya ta aka taimaka da kuɗin registration, wasu ma provision ne ba su da shi, ba sai specifically na faɗi ba. To cut everything short dai, mai girma ɗan majalisar jiha yana iya bakin ƙoƙarin shi, ba ma dole sai ta hannuna ba, akwai wasu na kusa da shi waɗanda suke bi ta irin damar da suke da ita su same shi ya ba da gudunmuwa wanda mutane ba su sani ba. Amma tunda ina tare da shi shugaban ɗalibai, Malam Jibrin Abdullahi Lemonsi, ƙila za mu so mu ji daga bakin shi me zai iya ƙarawa akan wannan batu.
So.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuka sani, sunana Jibril Abdullahi Liman Funtuwa. Shugaban ɗaliban ƙaramar hukumar Funtuwa na ƙasa baki ɗaya. Yau kwana 4 kenan ko kwana 5, akwai takardu da muka fidda, wanda mu muka fidda su, kuma dokar ƙasa ce ta ba da dama mu hidda su. Akwai kiranye-kiranye da muka ringa yi na akan ɗan majalisar jiha ya dawo gida. Dalilan da yasa kuma muka yi wannan kiranye-kiranye, mun gaya ma al'umma su. Bawan Allah nan mu an ce yayi so, amma tun da na zama president ni bai taɓa yi min ba. So wanda aka yi mawa daban, kuma ni daban. A matsayina na shugaban ɗalibai ya zama min dole, wajibi ne in shiga rana, in shiga iska, in shiga ruwa, in shiga wuta, in nema mu ɗalibai abin da ya kamata in nema musu. Idan aka samu akasi, duk ɗalibin da bai ji daɗi ba, wallahi tallahi 2024 nan to Allah sai ya tambaye ni akan ina iya kai kuka ban kai ba. So I decided in rubuta takarduna on behalf of myself a matsayin national president, wannan bawan Allah mu je mu mobilizing mutane akan ya dawo gida. So lokacin da muka fara wannan mobilizing din, ya gani akwai wakilan shi kamar suna Zifi Bature da shi kan shi mai girma SA Student Matters ɗin shi Ibrahim Hakilu da sauran mutane. Aka kira mu, muka zauna, aka samu daidaito tsakanin mu. Me muke so? Ba wani abu muke so, so muke a shiga hidimar ɗalibai, a taimaki ɗalibai, ko babu komai in wannan kujera to sai in ce mutane me to ko babu komai. Yanzu an ce an yi alƙawari, a ba alƙawari aka ba, nan take na ba da Remita guda bakwai aka biya kuɗin su. Nan take aka ba da, na ba da Remita guda bakwai aka ba da. An so in kawo su nan a wannan hira, na ce a ba zai yi ba, don kuma an taimaki ɗalibi a zo an shi. An yi, an yi, an gani, amma zan sa sunayensu a Facebook ɗina kuma za mu yi godiya. In har da yana irin wannan to da ba za mu yi attempting mu ce za mu yi kira ba. Kuma akwai saƙo wanda shi ya manta bai faɗi min na maganar sakatariya. Akwai sakatariya wanda tun da aka kafa Funtuwa ake ƙungiyar ɗalibai ba a taɓa yin sakatariya ba. To wannan bawan Allah ya alƙawarin yin Allah da bai sun nan ba da lokaci ba zai ba da sakatariya, za a zo a bikin launching ɗinta. Sannan akwai mutane wanda dole duk abin da kake wasu na ganin daidai kake, wasu ba daidai kake ba. Wanda aka ɓata mara a wannan hidima muna ba su haƙuri, amma mun yi ne dan ƙannan mu da yayyen mu da kuma wanda ba su da ƙarfi. Wallahi ba mun yi ba ne dan rajin kanmu. Kuma muna gaya wa mutane interest ɗin ɗalibai shine interest ɗin. Wannan bawan Allah yau ɗin nan da safe sun taso Katsina sun taho, an biya ma mutum bakwai kuɗin makaranta. Da haka wannan kiraye-kiraye da muke yi mun janye. Wannan kiraye-kiraye da muka, idan akwai wanda ya ɓata ma rai, muna ba da haƙuri. Dalilin da yasa muka kiraye-kirayen nan, kira da muke a waya ba a ɗauka, kuma nema da muke a mana ba a yi, ba mu san me dalili ba. So amma tunda har voice ɗin muna aikawa, mun yi rubutu ana yi, to shikenan. Yanzu an mana kuma yayi alƙawari za a ci gaba da yi in Allah da. Daga naku shugaban ɗaliban ƙaramar hukumar Funtuwa, Malam Jibril Abdullahi Lemonsi Funtuwa. One time this, one time that. Na gode.